Ashuran da aka yi a tarihi aka yi ta yunƙurin a bizne, amma ya ƙi biznuwa. Kuma yanzu ya kai ma ainihin yanzu a yadda yake ya zama wani abu ne wanda yake bayyananne, wanda ma duk ya yunƙurin ya ce zai bizne shi yana ruɗan kansa ne. A baya an yi abin da ya wuce tunaninsa, wanda yanzu ma ba zai tunanin yi wannan ba. Kamar akwai lokacin da aka riƙa kashe mutane akan ziyaran Imam Hussein, sai ya zama suna ta zuwa ana kuma kashe su. Sai wani sarkin musulmi ya ce ainihin tun da kisa kamar ba darasi ba ne, tun da an kashe mutum yana dawowa ba ne, ya tafi kenan. Sai ya ce a riƙa gutsura hannu, sai zama mutane suna zuwa ana gutsure musu hannu. To kuma an riƙa, akwai lokacin da aka hana kukan Ashura, aka hana mutane kuka, har ta kai mutane idan suna son su yi sai su je makabarta a rannan, mutum ya zauna misali kabarin mahaifinsa ya riƙa kuka. An same shi ya ce yana kukan babansa ne ya rasu, nan ko yana kukan Ashura ne. To hana Ashura ya faskara gwamnatoci daban-daban na banuwa da banuwa ne, har ya zuwa gwamnatin Sha, ita ma ta yi duk ƙoƙarinta na hana Ashura, ya faskara. Ainihin kuma sai ya zama daga Ashura ne ma aka ƙirƙira mutuwa ga Sha, sai ya zama ƙarshen ko Sha ɗin kenan. Da ba ma Sha kawai ba, har da shahan shahanci, da sha da shahanci duk suka tafi. Duk kuma dai albarkacin Ashura ɗin ne, kamar yadda aka rawaito Imam Khomeini Kuddisa sirruhu yana cewa duk abin da yake gare mu, kullu ma ladaina, ban san da yake da Farsi magana, duk komai da yake muka samu albarkacin Ashura ne. Kullu ma ladaina fa barkata Ashura. Komai da komai. Wato yana nufin ba sai shi ne ake wannan taron. To kaga idan babban mutum ne aka yi masa yanzu yaya bayan kuma ya shekara 1000 da kusan 400 kuma ana yin wannan, kaga girman ya sai abin, kaga daga nan ne sai fara binciken menene ya faru, wane ne wannan mutum. Daga nan kuma kaga in sanadi yana iya zama sanadiyyar shirya, ko da bai shirya ya musulunta ba, abin zai tasiri a kansa. To wannan ina ganin su kansu makiya sun yi idrakin wannan ne, shi yasa kuma Ashura ke ba su tsoro. Sun yi idrakin haɗarin Ashura ga nizamin su. Sun manta cewa su ne suka yi kisa, ko ba su suka yi fi'ilan yanzu ba. Masu ɗabi'a irin tasu, mulki hujja. A san ka duk mai aƙidan mulki hujja, in ya ga masu addini hujja zai ji tsoro, saboda ba shi da addini, iko yake da shi bai da addini. Ya ce kuma hujja ita ce iko, in kana da iko duk abin da ka ga dama sai kai, kai ne inuwar Allah a doron ƙasa, ba ma inuwar Allah, kai ne mawakilin Allah. Kuma an bi ka an bi Allah, an saba maka an saba ma Allah, haka ama suke cewa. To sai aka ce a'a, ba haka ba ne, addini ne hujja, hujjar Allah, wanda ainihin kuma hujja din addini din akwai da al'adami, akwai da al'adami. Duk lokacin da aka ƙoƙari a yunkurin alamta addini ko da tarihin addini aka ƙoƙarin wani wanda yake ba alamin addini ba, in yi ƙoƙarin ya alamta, to ba da jimawa ba za a ga wannan, za a ga shi ba shi ne ahalin wannan ba, shi kuma ya san wannan. A zuciyarsa baya ganin shi alamin addini ne, ko da jama'a suna kallon sa a matsayin alami. To ana nan ana nan kuma zai yi wani abu wanda zai fitar da shi daga alamar addini. Saboda haka shi ma wanda yake ba maroro da cewa alamin addini, shi ma in ya ga Ashura zai firgita, don ya ga yana alamta addinin da shi ba shi ne nasa ba. Saboda haka ne ma ainihin suke ganin cewa to lallai su ɗauki wani mataki akan Ashura. To Ashura duk da yanzu da can a shekarun baya ba a santa ba ana, kuma an santa an mata mummunan masaniya ne. Alal misali, akwai waɗansu masu Ashura irin na gargajiya da suka kawo min ziyara 'yan shekarun baya haka, wanda sukan zaman Ashura suna karanta maktal Imam Hussein duk ranar 10 ga wata. To kuma a lokaci guda, lokacin da suke karatun nan, akan wuce su da muzahara a nan. Yakan zama ga suna zaure suna karanta maktal sai kuma su ga muzahara.
Suna cika ciki. Wato ga a karanta waƙi'a mai ban tausayi, kila ma a yi kuka, sannan kuma rannan kuma a gyaggyara kaji da agwagi, a ɗanyi harka. Suka ji bayanin cewa ai ba zai yi a gwama farin ciki da bakin ciki a lokaci guda. Idan har suka haɗu, to ɗaya yana tankwara ɗaya. Alal misali, da a ce ko da ana ranar sallah ne sai a yi rasuwa a gida, sai gidan ya koma gidan mutuwa, ya koma jaji. Duk da ana sallah amma kuma an koma jaji. Ba zai kasance murnar sallah ba zai hana wannan jajen. Hasilin ma da shi jajen sai ya rufe murna. To kaga mustahili ne a gwama duka biyu a lokaci guda, a ce ana farin ciki ana, sai suka fahimci cewa domin sun kuskure ba yadda za a gwama wa'annan abubuwa. Ana farin ciki ana baƙin ciki, ya kamata Ashura ta zama ranar baƙin ciki, ba ranar farin ciki ba, ba kuma za a iya gwama ranar baƙin ciki. Don suka fara binciken musabbabin da kuma abin da ya sa ma aka assasa wannan murna ɗin, ana ƙoƙarin ne a bizne waƙi'a a kusa da Karbala suke, da Karbala za su je. Saboda haka alamtawa ne kuma dan masu akwai ɗan tsarin mutane wanda yake ban cika damuwa da su, su ba su da wani aiki sai suka tir da wannan aiki. Kun dunga ganin alheri kenan, kun dunga suka kenan, sai dai ku mutu da bakin ciki. To a cikin irin wannan masu surutu, ai ba Karbala ba, ba Karbala, sai kuma ga su maraji'ai da yawa suka ce eh, wa'annan mutane da suke wannan tattaki inda kusa da Karbala suke, Karbala za su. Saboda haka yayi daidai. An sami maraji'ai da yawa sun yi endorsing ɗin wannan al'amari, sun ce yana da kyau. Kuma suka ce ainihin shi mai wannan taki ɗin zuwa wannan taron 40 ɗin tamkar mai takawa zuwa Karbala ne, saboda inda Karbala tana kusa da shi can za shi. To wannan in ma bid'a ce kaga ta samu karbuwa. To kaga su kuma masu kallo, su kuma ainihin abubuwa sun fara tasiri a kansu, irin tasirin da tattakin Ashura yake a al'umma ba kaɗan ba. Yana zama labarin ƙasa baki ɗaya kenan, saboda ainihin duk inda kake tunda an kama ainihin zuciyar ƙasar ne. Zuciyar ƙasa aka kama, ana ɗaukowa daga kai a nufi zuciya, daga cibiya a nufi zuciya, daga hannun dama a nufi zuciya, daga hagu a nufi zuciya, daga kamar duk ana haka ne. Saboda haka can ƙafa ba ɗaukowa daga ƙafa Lagos kenan. Da ƙafan dama Lagos, ƙafan hagu Kalaba. Sai ba ɗaukowa daga nan. Ana ɗaukowa daga cibiya wajen su Abuja. Duk wani wanda ainihin wani sabga zai kawo shi, zai bi ta nan. Ko ta mota ko abin nan, to labarin kenan kafin haka ya karaɗe duniya. Duk labarin. Duk wanda suke Kalaba za ka ji labarin, wanda suke Enugu za ka ji labarin, wanda suke Owerri za ka ji labarin, wanda suke Abeokuta za ka ji ma labarin. Kowa ya ce ka haɗu da mutanen masu tafiya, ya ce ai na haɗu da su. Da na biyo ta Kano na haɗu da su suna zuwa. Na wuce za a hanyar Kaduna ma sai na ga suna zuwa. Wani kuma ya ce daga Sokoto na fito na gan su. Akwai wani ban san wanda idonsa ya gani, shi ya tashi daga Kaduna, 'yan Kaduna ba su fara ba. Sai ya zo Zaria, daga Zaria sai za shi Jos, sai bi ta hanyar Jos, sai haɗu da 'yan Gombe, sun taso. To sai ya isa Jos. Ina jin ko yana Majesty ya ce? To daga nan sai kuma ya bi ya je Kano, daga Kano kuma sai ya zo Zaria, sai ya haɗu da 'yan Kano nan. Sai kuma zai koma Kaduna, sai ya haɗu da 'yan Kaduna. Ya shiru ba ƙungiye. Ya shiru, sai wasu mutane suka zo suka tambaye, suka ce meye matsayin wannan al'amari? Sai ya ce musu wannan al'amari in dai ba za ka yi ba, ba za ka shiga a yi da kai ba, to ka shiru da bakinka. Wasu ƴan ƙungiyar suke gani kawai suka ce ai su al'amari tun da dai malama ya ce ba in dai ba za ka shiga a yi da kai ba, ka shiru da bakinka. Wannan al'amari ba yadda za ka yi shi kawai, wannan al'amari kamar ma ya ce kawai ya dinga dai bayanai irin wannan cewa. To ka gani ainihin tasirin da yake irin mutum in ma bai mutum bai gani ba labari zai ji. To sannan kuma Mota Tafe da shi wasu ainihin mutum ya zama ya yi tanadi, yana tafiya cikin tsafta, duk da baƙin kaya ne amma da tsafta, da tsafta da natsuwa. In akwai slogan ya zama ya dace, in akwai placard ya zama wanda ya dace, ya zama in akwai takardun da ake rabawa ya zama duk waɗanda suka dace ne, wanda aka yi su bisa tsari. Allah ga tabbatar da cewa komai yana tafiya bisa nizami. Sannan kuma al'amarin tattaki da haɗin kan da garuruwa ke bayarwa, suka ce cikin abin da ya ba su mamaki shine haɗin kai da ake samu daga sarakunan wa'annan garuruwa. To har sai suka ce to yadda za a yi ainihin wai a su kukkutsa ne cikin irin sarautun ƙauyuka ɗin nan. Sai na hana ta mace wani ya za su kutsa cikin sarautun ƙauyuka, ba za a ɗan security ya zama sarki? Suka je ce a fi security ce. To ai ɗan security ya zama sarki, don sarkin da ya rage mai amfani yanzu a ƙasar nan shine sarkin ƙauye, shi ne kawai ke da amfani. Amma hakimi hoto ne kawai, sarkin gargajiya mai ƙahon tsumma bai da wani amfani, shi ma zaune ne kawai. Shi wanda yake da amfani sosai shine sarkin ƙauye da shi da mai unguwa, don su suna tare da mutane. Su ko yan in haƙi wanda ake tura, wanda ya gama karatun boko ya yi ritaya, a je a je shi a ce shi ne mai kula da wannan, yana zaune ne kawai, shi bai san mutane ba san shi. Haka ba shi sarkin gargajiya shi ma bai san mutane ba, amma da ce kawai shi tare da mutane. Saboda haka shi wannan ونجنا من الظلمات إلى النور وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقانتين إلى سبيلك، وترزقنا بها.